Waƙoƙin Dr. Ɗan Maraya daban, waƙoƙin Babangida Kaka Dawa daban.
Mu bi al'adunmu don namu ne. Mu bi al'adunmu don namu ne, bin al'adunmu shi ke da kyau. Cikakken ɗan ƙasa na ƙwarai shi ke kishi ga al'adu, wawa bai san akwai nasu ba.
A tasirin wannan zamani shine dai muna nan da rayuwarmu, masoyanmu suna nan tare da mu, muna ganin su suna ganin mu. Shine babban tasiri na farko a wannan zamani gare mu. Akwai waɗanda mutane ne al'ummanmu tun na asalin asalatan waɗanda ba su yadda gida ba, suna ɗauke da tarihinsu. Don haka koyaushe muna tare da su, irin kamar sarakuna, manoma da irin 'yan kasuwa waɗanda ake ma tallace-tallace idan sun buƙata. To a wannan ɓangaren sai mu ce alhamdulillahi. Amma ɗayan ɓangaren kuma akwai waɗanda su kuma sun jirkita wurin harkar zamani, ita sun ka sa ma gaba, sun yadda kayansu na gida, suna ganin kamar na wasu sun yi musu nasu. To kaga saki saka matozo kenan, in ji Bahaushe. Ka yadda abin da an naka don ganin horar wani, an ce ka wa kasarin ka ƙaton gurbi.
Al'adunmu na da a gargajiya, noma, ƙira, haɗa, sassaƙa, saƙa da rini, haɗa jima, waɗannan namu ne tun azal, ya kyau mu riƙa su hannu biyu domin gar mu watsar da su. Bahaushe shi ka sa wando sannan ya sa taguwa, ya sa riga sannan ya sa hulla, sannan wasu har su sa rawani. Bayarabe ya sa wando sannan ya sa taguwa, ya ɗaura zane ya sa tsakiya, ya riƙo yazga ya ratso gari. Ibo su ka sa wando sannan su sa taguwa.
Babban sirrin abin shine shi Ɗan Maraya Jos, tun da na tashi ina ƙaramin yaro na ina da sha'awa da waƙoƙin da yake yi a talabijin, ina kallon shi NTA Sokoto da sauran wasu talabijin na Najeriya, yana burge ni, an san shi a rediyo ina sauraron waƙoƙin shi. Sai kuma hannun sha'awa na tsunduma a wannan sana'ar na ainihin shi Dr. Ɗan Maraya Jos. Na gadi kiɗa da waƙa a wajen mahaifina, amma dai ba kiɗan kuntugi mahaifina yake yi ba, kiɗan duman girke yake yi irin na mata haka. To ni kuma saboda soyayya da nake da Ɗan Maraya, ba tare da na bi shi ba ko kuma na bi wani shi wanda ya koya min, a'a, na dai sa kaina cikin taimakon Allah, Allah ya yarda kuma sai na ga na iya. Da kiɗan da waƙar babu wani wanda ya koya min. Shi dai Dr. Ɗan Maraya ba na bi shi ba na koya. Illai dai kawai soyayya da nake da shi har na ga ya dace in koyi irin ɗabi'u ko kuma halaye irin na shi Dr. Ɗan Maraya Jos, saboda yana faɗakar da duniya gaba ɗanta game da harkokin da sun ka shahi yau da kullum. Waƙoƙin da suka fice nawa kamar irin su Gidan Haya, Tuzuru, Ina Bakin Kogi, Na Yi Tagumi Na Rame Ban Iya Cin Komi, da makamantansu irin su Helin Kyanwa, su Kyamara, su Sauro Uban Tsarguwa, su Kwaɗo Sarkin Tsalle. Na yi waƙe-waƙe daban-daban waɗanda ba zan iya tuna wasu ba da yawa, irin su Kyamara don namu waƙa.
Ya nuna gargajiya har yau mu za mu ja ragama.
To ta fuska waƙa a wannan zamanin da ake ciki, duk wata ƙasa mai son ta ci gaba, kowace ƙasa ce a duniya, sai ta ba al'adu muhimmanci. Da a ce a Najeriya za ta ba al'adu muhimmanci, da mu muna ganin mu ne a kan gaba, don mu ne asalin, mu ne asalitan. Babu wani wanda zai ba da gudunmawar da mu mawaƙan gargajiya muke badawa a ƙasar nan har Allah ya tadda duniya, babu shi. Don saboda bai yiwuwa ka saki sa ka kama tozo, ka kama al'adun wasu wurare, kai ga naka. Can wata ƙasa su ma suna sha'awar naku, amma kun yadda naku kun mai da su ba kun yi ba. Don haka idan an ka ci gaba da zama haka, to shi zai iya zama ba zai zama, za mu zama ba kamar ba kowa ba. Amma idan an ka samu shugabanni masu zaƙulo mu, masu zaƙulo al'ada, masu kishin ƙasa, to mu ko a yaushe mu kan gaba muke, da mu za a fara karatu kowane iri.